Kwalejin Gwamnatin Tarayya ta 'Ya'ya Mata da ke garin Gusau, kwaleji ce wadda anka samar domin koyar da 'ya'ya mata ilimin kimiyya da ƙere-ƙere, wadda take da mazauninta a garin Gusau, jihar Zamfara. A baya-bayan nan kwalejin ta fuskanci matsala, inda malaman wannan kwaleji sun ka shiga yajin aiki na sai baba ta gani, wanda bayan kwashe kwanaki 100 cur, a yau shuwagabanni da kuma malaman wannan makaranta sun yi zama na musamman, inda ya ƙarshe suka kai ƙarshe na jaye yajin aikin da suka kwashe kwanaki 100 suna yi a wannan makaranta. Wanda akan haka ne kafan Mai Biredi TV da sauran manema labarai muka zanta da ɗaya daga cikin malaman makarantar, wanda ya bayyana dalilin da yasa suka jaye wannan yajin aiki da kuma nuna goyon bayansu 100% ga ita shugabar wannan makaranta domin ganin an samu ilimi mai inganci a wannan makaranta. Ga dai cikakkiyar zantawar da kafar Mai Biredi TV ta yi da shi ɗaya daga cikin waɗannan malamai.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Muktar Abdullahi, ni malami ne a kwalejin kimiyya na Gusau, kuma ni memba ne na COEASU.
Ko za mu san me yasa kuka kira 'yan jarida?
Mun kira 'yan jarida ne don mu shaida musu cewa a matsayinmu na ƙungiya mun dawo da yajin aiki, mun janye yajin aiki, kuma muna ba da goyon bayanmu ga shugabancin wannan makaranta. Muna mata fatan alkhairi, kuma Allah shi taimake ta.
Me ya haifar da wannan yajin aikin da kuka tafi tsawon watanni ba tare da kun koyar da ɗalibai ba da dai sauransu, abinda ga al'umma muke ta korafin cewa ya haifar da koma baya ga ci gaban ilimi a makarantar da ma jihar Zamfara baki ɗaya?
To, wato ka san shi a kowane ma'aikata akan samu matsaloli da kan faɗo na cikin gida, amma babban abin muhimmanci shine a zauna a yi maganin wannan matsala, a magance shi. Kuma alhamdulillah, da su management ɗin da union ɗin da kowane memba na wannan ƙungiyar malamai, mun zauna, mun tattauna, mun isar da matsaya guda cewa a buɗe makaranta, ɗalibanmu su dawo, kuma mu dawo bakin aiki.
Ya za ku yi da tsawon lokacin da kuka rasa da ku da ɗalibai ba tare da an tafiyar da al'amuran karatun makarantar ba? Ya za ku yi ku cike wannan gibin da aka samu?
To, insha Allah akwai tsarurruka da za mu yi wanda da ita makaranta, hukumar makaranta, da ita kuma shugaban union ɗinmu, insha Allah za a zauna a kawo tsararraki wanda ɗaliban za mu ga cewa yadda ba su samu sun na ƙasa ba a cikin wannan watanni, insha Allah.
Ka yi bayanin cewa ko kuma daga cikin matsalolin da suka haifar da wannan yajin aikin, ba a tafiya tare da wasu daga cikin malaman makarantar wurin tafiyar da al'amuran makarantar. Kamar da me da me kenan?
Ba wai maganan ba a tafiya da malamai ba. Ka san shi tsari na shugabanci dole a samu shugaba guda. To, a matsayin ku na mabiya shugaban nan, ya kamata ku ba shi haɗin kai 100% don ya samu a kai ga gaci, saboda idan aka samu matsala, ba shi kaɗai ya samu matsala ba, mu ɗin nan ma mun samu matsala, saboda mu ne makarantar kuma makarantar ne mu, in ba makarantar ba mu.
Yanzu wane sako kake da shi ga malamai da kuma ɗaliban makaranta?
Sako da shi da nake ga ɗalibai, malamai, shine ina gode musu kuma ina jinjina musu bisa zama da jajircewa da suka yi don a su ga cewa wannan yajin aikin ya zo ƙarshe. Kuma ina musu godiya yadda suka ba ita Dr. Hawa Muktar gudunmawa na goyon baya da nuna cewa suna tare da ita 100%. Ina musu godiya. Su kuma ɗalibanmu muna ba su haƙuri da su fahimci cewa ta matsala ta kan faru, amma insha Allah a matsayinmu na malamansu za mu mun kai ƙarshen matsala, kuma za a zauna, za a dawo makaranta insha Allah.
Akwai wani tabbaci da kake da shi na cewa ba za a koma ma yajin aikin ba ga ɗalibai da al'ummar Najeriya baki
A matsayina na ɗan ƙungiya kuma ma'aikaci malami, ina mai tabbatar muku cewa insha Allah issue-n yajin aiki ko wani abu ya ƙare insha Allah. Yawa.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, Tare da nishaɗantarwa.